والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, yau 15 ga watan Zulqa'ada, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ta yi daidai da 23 ga watan Mayu, shekara 2024, shekara ta miladiya. To, cikin wannan dare na Juma'a muna karanta wannan tafsiri na malami suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alqur'ani mai girma, rahmatullahi alaihi wa ghafara lahu wa taqabbala minhu. To, wancan sati mun tsaya inda Bani Isra'il suke cewa Annabi Musa su ba za su shiga Baitul Maqdis, matukan cikin wannan Baitul Maqdis akwai waɗansu mutane, karfafafun mutane a ciki, matukan suna ciki su ba za su shiga ba, sai dai su fita sannan su shiga. Kuma da aka nuna musu waɗansu mutane guda biyu wanda Allah ya musu nema, ya sa musu ruhi na imani, suka ba da nasihan cewa dai su shiga ƙofa ma, ba wai su shiga ta ƙofa, kuma Allah zai ba su nasara. Suka ce su lan har abada ba su shiga ba. Kuma shi Musa da Ubangijin shi su je su yi wannan yaƙi, su suna nan zaune. In Allah da Musa suka yaƙi suka buɗe Baitul Maqdis, su za su je su shiga. Ba Yahudi kenan. To, yau za mu tashi da aya ta 25 inda Musa ke cewa qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
To, me jawabin Musa? Qala Musa hina idhin, da suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Me jawabin shi? Wannan irin magana. Qala rabbi, sai ya fuskanci ubangijin shi, ya Ubangiji na, inni la amliku illa nafsi wa akhi, ya Ubangiji na, ni ban mallaki kowa ba, illa nafsi, sai raina ko sai kaina, wa akhi, da dan uwana wanda yake ne dan uwan shi ne, li um wa ab, dan uwana kawai ni da shi ne mallaka, Harun. Lannahu kana yuti'uhu, domin ku Harun yana mai ta'a, wa kana akbar min Musa bi sana, kuma wan shi ne, ya girme shi da shekara ɗaya. Wa inna ma qala hadha, ya faɗi haka ne, wa in kana ma'ahu fi ta'ati, ko da yake a cikin ta'a Musa akwai Yusha, yaron da suka tafi a teku har abun nan suka samu da Khadir, wa Kalib, li'annahu lam yathiq bi halihima, ya ce bai mallake su ba, ya san su salihai ne suna bin shi, amma bai mallake su ba, bai san halin su ba. Wajen waza an yakuna munqalibin ma ibn Isra'il, kuma zai yayu in abu ya tafiya kuma su juya su bi ibn Isra'il. Wato mutum ɗaya ne kaɗai aka tabbatar da imanin shi, shine wanda Allah ya mai da shi annabi, an tabbatar da shi la yanqalib. Sai kuma as-Siddiq, as-Siddiq wa ummuhu siddiqa kana yakulani ta'am. Annabi da Siddiq su ba su inqilab. Amma duk yanda kaga mutum salihi, in ne ba ya mutu akan salihancin shi ma da fata, don baka san zuciya ba, baka yankewa wannan dan aljanna ne ko wannan dan wuta. Tunda dai gashi da Yusha, gashi kuma qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab, mu'minai. Amma duk da haka Musa ya ce daga ni sai Harun, shi ma Harun annabi ne. Lokacin Yusha lam yunabba, ba mai da shi annabi ba, yaron shi ne, bai zama annabi ba. Saboda ka in ba annabi ba baka cewa wani na aljanna ne. Kai waye? Kai ka mallaki aljanna?
To za ka ce ka ba wannan, ka ba wannan. Wanda ya san aljan sai Allah shi kaɗai. Fafruq, saboda haka ya Ubangiji ka raba mu, fafsil bainana wa bainal qawmil fasiqin. Ya Allah, ka raba mu tsakanin mu da tsakanin mutane fasikai. Ay uhkum lana, Allah kuma hukunci bima nastahiqu, da abinda muke ya cancanta ai muna shi, wa hukum alaihim, kuma musu hukunci bima yastahiquna, akwai abinda suke cancanta da shi. Wa qila litab'id bainana wa bainakum, ko aka ce a ba wai kai muna hukunci da abinda muka cancanta ba da su ma ka musu hukunci, a'a, ka raba mu, ka nisantar da mu da su. Kun ga halaye, ana iya samun shugaba na kirki salihi, amma mutanen fasikai. Ga Annabi Musa annabi, amma mutanen shi Allah ke ta fafruqu bainana wa baina qaumil fasiqin. Da shi mutanen shi fa qaumin Musa da ake ta qaumin Musa, qaumin Musa nan ta Musa ya addu'a, ya Allah ka raba ni da wayannan mutane fasikai. Saboda haka shugaba na kirki salihi, amma mutane mai fasikai. Ana kuma samun shugaba fasiki kuma mutanen fasikai. A'a, fasikai kamar Fir'auna, fastakhaffa qaumahu fa'tahu innahum kanu qauman fasiqin. Fir'auna fasiki kuma mutanen shi daman su biyun haka. To ana samun shugabanni salihai, ana samun kuma salihi, shugaban salihi, mutane salihi, kamar annabin sabon shi. Shi salihi, su ma me? Salihai. To ana samun mutane shugabanni fasikai, mutanen salihai. Domin Allah ya ce, idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha, shugabannin mutanen salihai, amma shugabannin me? Fasikai. Fa haqa alaiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu. In an zo tadmir haddasu salihan, domin Aisha mun Ummu Salama ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ne ya tashi a firgice cikin bacci, ya yi ru'ya, ya ga ru'ya, ya ce la ilaha illallah, al-yawma futiha min radmi yajuj wa hakaza. Ramen nan, katangan nan da aka rabe musulmi mutane kai mutane ma da Yajuj Majuju, an buɗe ta haka. Ya ce wailul lil arab min sharrin qad iktarab al-yawma futiha min radmi yajuj hakaza. Shine ta tambaye shi tace anahliku fina salihun? Qala idza kathura khabath. Zamu halaka mu duka kuma a cikin mu akwai salih? Yace eh, in barnar ta yawa, in barna ta yawa da salihin da ba salihin ba, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Saboda haka in kun ga mutane na fasikai kuka yi shiru kuna kallon su, a ba ruwa na ƙarya ne, in musiba ta zo za ta shafe ka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Dole dole ana barna, dole sai kun yi magana, sai kun tsawata. Amma ana barna a yi shiru, a wai a ba ruwa na la da ruwanka, domin in musibar barnar ta zo za ta shafe ka kai ma. Saboda haka ana iya samu shugabanni fasikai, mutane fasikai. Ana iya samun shugabanni salihai, mutane salihai. Ana iya samun shugabanni salihai, mutane fasikai. Ana iya samun shugabanni duka dai ana samu. Shin mu a Najeriya menene halin mu? Salihai da salihai ne? Qat'an ba shi bane.
Ba shi bane.
To fasikai da fasikai ne?
Eh? Me?
Fasikai da salihai.
Eh.
Gaskiya shugabannin fasikai sun fi yawa, amma bai ma fasikai sun fi yawa. Shi ne matsalar.
Yani akwai shugabanni na gari, akwai kuma fasikai, amma fasikai sun fi yawa, kuma mutane akwai nagari. To namu shine abin da ake tsoro, idza aradna an nuhlika qarya. Kun ga da da Sudan irin haka ne. Sudan ga salihai ga fasikai, kuma su 100% duka musulmai, musulman kuma sunni, duk sunna. Sai kisa, cuta, yaudara, zamba, fasikanci, bid'a kan kuma haddith wala haraj. Kin da Allah mai da su ba san kuma ranar da za a dawo ba. Domin ma haka duk kuɗin nan da muke da shi, ƙasa ce mai arziki ƙwarai da gaske, sai muka bar mutane cikin jahilci. Shin Allah yana so a bar mutane cikin jahilci? Annabi yana cewa ballighu anni walau aya, ku isar da manzancin nan. Ga mu ga mutane maguzawa, ba abin da ya dame mu da su da karantar da su. Kai ba ma maguza ba, kan mu musulman masu shiga da'awa ƙauye za su ce kai sun ga halin musulmai wani iri, halin musulmai da ke ƙauyuka wani iri, ba ma wayanda ba musulmai ba. Sannan kuma a gabanmu mu zo mu ga ana mai da su wani addini ba addinin Allah ba a gabanmu, kuma duk da haka muna can muna rikici kan abun da bai kai bai taka karya karya ba. Shine rikicin mu kawai, duk abubuwa wayanda ba sa da amfani, ba sa amfanin mu a duniya balle lahira. Malamai su ta musu akan wani abun da bai shafe su ba, babun hisabi ba. Hisabin kafa man rabbuk, waye ubangijin ka? Allah. Man hadha rajul, waye wannan? Kace nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sace to zo sallaka, sallah ɗin nan da ake yi kana yin ta daidai, azumi, fara'id guda abubuwa, buniyal islam alame khams. To tsaya yanzu ka tattara duk rikicin da ake yi akan ma buniyal islam akan shine ko akan wani abu ne na can daban. Ahli bait, wai zai tambaye ka ahli bait? Ahli bait na nafsi nafsi, kai ma kana me nafsi nafsi. Ba da zai tambaye ka wani ahli bait, kana gashi gashi kuna kowa na nafsi. Yau mai firrul mar'u wa ummihi wa abihi, fa ubanka kana gani da uwarka kuna gudu, sai an samu sakina natsuwa, sannan za a ci yawa ina yan uwa. To an zo ana musu waliyai, wayannan waliyan da kuke magana zai ma dukkan su gaba ɗaya kaka, dukkan su zai ma bayan aljanna ba ne. Wa ga maka aljanna ne? Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mutum ne yayi sallah, yayi ibada, yayi komai yanda yake Allah ya ce ayi, iyakan tsakanin shi, amma zai zo ran tashin kiyama fargaba yake yi cewa za su dawo wurin Allah, Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Wai kai ka zo wani so salihai, salihai ga misalai suna buƙatan addu'a, kai ka zo kana tabarruki da su, shi yana can yana buƙatan me? Duk wanda ya haramta ma kanshi addu'an masu rai bayan ya mutu, ba wulaƙantaccen mutum kamar shi. Tunda annabawa ana musu me? Annabawa ana musu addu'a. Salli wa barik warham Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala, ana musu addu'a. To yake ka zo ka fara wani fada akan wasu mutane, baka san masirin su ba, baka san ina za su ba. Saboda haka ana iya samun al'umma fasika ba ta jin wa'azi, Annabi Musa ba irin mu'jiza da Allah ke wa ɗan adam da ƙaumin Musa ba su gani ba. Na ɗaya dai ayoyi 9 suka gani yadda Allah ya halaka Fir'auna, aka buɗe teku suka wuce, aka sauka musu manna wa salwa. Ud'u lana rabbika ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard.
يبين لنا.
Yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha.
لنا ربك يبين لنا مما تنبت الأرض من بقلها.
Yubayyin ko yukhrij. Kakku damu, kakku damu, kakku damu, mu tafi, mu tafi. Ba ayar da ba su gani ba bani Isra'il. Abu dutse ya fashe, kowane kabila ta su wurin mashayanta famfo. Famfo nan da kuke da shi tun bani Isra'il sun ga dutse yana fito da famfo.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
فانفجرت منه To sai Allah ya taimaka wa bani Isra'il, komai sun gani, komai duk aya sun gani, amma me ta Musa ya ce Allah ka raba ni da wayannan mutane fasikai. Shi yasa duk mutanen da ke neman aya, duk mutanen da ke neman wani abu ba ɗabi'a ba, wayannan qaumun fasiqun. Duk mutanen da ke neman aya fasikai ne. Kuma wannan ma rubuce cikin Injila, Jesus ya ce menene? Only an evil and adulterous generation six after a sign. Duk masu neman mu'jiza, shi yasa kun ga a cikin musulmi da muka fanɗare, sai ka ga wayansu in kullum wayansu mutane kullum suna maganan wane yana da karama, wane yana da karama ko? To so what? Yana da karama, so what? Sai me? Tani fish tani. In ma akwai karaman ne, yawanci duk ƙarya ne fa, kisas ne na banza. Domin me? Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil. A'a, ai ita baka bukatan wata aya kuma, ai ita shin sammai din ma kansu aya ne, dare da rana aya ne, kanka aya ne, ga ayoyin nan duka baka yadda da su ba, wai sai ka samu wani ya juya ta. Misali yanzu wannan wutan nan da kuke gani, lantarkin nan, aya ce ko ba aya ba ce? Sai mutum ya ce a'a, shi bai yarda da an kunna wuta ana ganin wuta ba, shi aya shine wanda ya sa hannu ya kashe wutan, shine zo da aya. Kashe wutan shine aya. Haba, ita wutan ita ce me? Amma dan wuta ai muna nan cikin duhu daman. To haka halittar sammai ɗin nan duk aya ce. Komai da ka sani aya Allah. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in Komai ka taba akwai, sai ka samu ilimi da kudura da hikimar Allah ciki, cewa akwai Allah ɗaya, Allahu wahid.
shahid.
So in kun ji mutane suna maganan karamai karamai, kwatattu ne. Ayoyin sammai ya ishi mutane, ayoyi kauniya ta ishi mutane, abubuwa Qur'anin kanshi, Qur'ani gundarin shi, gundarin Qur'ani aya. Mutane nawa ba ma tafsiri ba kawai akwai ni shi alif lam mim zalikal kitabu ɗin nan, daga zalikal kitabun nan ne ya ce na aslamtu lillahi rabbil alamin. Kuma ba ma na larabci ba, translation ya gani. Domin ya yi rashin lafiya ne, wani bature ne mawaƙi, ya yi rashin lafiya, an kwantar da asibiti, sai ƙanin shi ne ya tafi Falastin yawo, da zai dawo su ce ya san wan shi yana son karance-karance, sai ya ga translated Quran a Falastin, sai ya siyo shi.
Sai je da ya zo sai ce ga kyauta na baka, na san kana karance karance. Ce bai taba sanin wani abu na musulunci ba, bai taba sanin komai ba, sai dai yana jin musulunci, yana jin Qur'an. Da aka ba shi littafin Qur'ani ya karanta, da ya zo alif lam mim zalikal kitab, wannan littafin fa, sai ce a na ɗaya ya karanta Bible sosai, ya karanta Buddhism, ya karanta komai. Sai ce wannan littafin kawai kai tsaye yana magana ne tsakanin wani abu da ya halicci ɗan adam da duniya ne, yana magana ne da bani adam. Domin kana karanta Bible kissa ce, kissa. Amma wannan irin in ba daga Allah yake ba, shi wanda ya wallafa shi ba zai samu confidence ɗin da zai iqdamin ya ce wai wannan littafi, ba zai samu wannan confidence ba. Zai fara da kissa ne, kuma yawancin kissa na yaba kai ne. Kuma kun ga cikin Qur'ani shi yasa abubuwan da suke yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam zargi, kaman Allah ya ce man abasa wa tawalla, kuma ya ce wa takhshan nasu wallahu ahqqu an takhsha. Ba yadda za a yi kai littafi kuma kana sukan me? Ba ku ganin kana son mutum da kaji an soke shi a kake ji? To ya za a yi littafin yana sukan wanda yake an mai wahayi? Ai ba zai ba. Domin kowane mutum yana son a me a tula mishi ƙasa, a ta yabo shi, amma ba yabo ciki. Innaka basharun. Qul la a'lamu la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, ko la yamliku shay. Ce daga Allah yake, da daga annabi yake, da duk zuga ne da yabo da ƙarerake wanda muke gani a cikin riwayoyi. Allah shirya da mu.
Kana ba da labari ya ga zalikal kitab.
Kawai zalikal kitab din ya ce a yanda littafin ya fara, yanda littafin ya fara ya nuna kenan wanda ya halitta ne yake magana da bani Adam, kuma yana magana da bani Adam ba tare da ya kayyade shi da lokaci ba, ya kayyade shi da mahalli. Hudan lil muttaqin, shirya ga masu tsoron Allah. Kaga ba kayyade shi daga balarabe ba ko ajam ko wani lokaci. Amma kana karanta tarihi da ka fara maganar Moses ne, maganar Exodus, maganar Moses ne, maganar Jesus New Testament, maganar mutum ne. Kun gane bambancin? Haka wani Ibo ya ce ya karanta Bible, shi ma ya karanta Bible sosai. Duk wanda suka karanta Bible fa sun karanta Qur'ani, su intiqalin su mai sauƙi ne. Shikenan ya ce wata rana yana wucewa ko a Enugu ne ko cikin ƙasashen su, sai ga Hausa man yana sayar da littattafai na addini. Sai ga littafin Ahmed Deedat, Is the Bible Word of God? Ah, Bible ɗin da ya sani ga Ahmed Deedat. Sai ɗauki littafin, ya ce wai bai da kuɗi, shi ake gaya mu don mun haɗu shi a Makka ne yake ba labari abin da ya faru shi. Ya ce da yana karanta littafin nan sai ya zama bai ya ajiye shi. Sai shi mai sayar da littafin ya ce mai, in baka da kuɗi je ka karanta, gobe ka dawo mun da shi. Sai tafi da littafi, ya je samu sukuni, yana bi yana bi Bible yana karantawa. Dawo kaga yanzu wannan mai sayar da littafin kun ga yayi mai yayi da'awa ko yayi jihadi. Sannan shi Ahmad Deedat da littafin yayi mai yayi jihadi. Sai kawai ko da ya dawo gobe ya dawo musulmi, ya dawo musulmi da karanta littafin Ahmad Deedat ya zo ya musulunta. Saboda haka kakkare na ilimi tadwin, duk yadda ka samu ilimi wanda na shirewa kakkare na, baka san mutumin da zai shiryu da kai ba. Sannan kakkare na ihsan, kyautatawa. Shi kaga wannan mutumin littafi yake sayarwa amma kuma yana da'awa, ya ta hanyar shi Allah shirya da mu. Saboda haka yana da samun lada mutumin da ya zo mu. In ka akwai kisas na masu musulunta, kun ka karanta labarin masu musulunta zaka ga abun mamakin da kai hankali bai taba zuwa maka ba. Wani ya ce shi ya duba duniyar nan gaba ɗaya ba masu bauta wa Allah da gaske sai musulmai. Me yasa? Ya ce zaka ga mutum da kantin shi ya kulle ya je ina masallaci.
Ashe kaga kai ka buɗe kanti kana neman arzikinka wanda Allah ya ce halal, amma kuma kana da'awa. Domin wanda ya shiryu da kai ya ga ka bar kasuwa ka je sallah. To haka duk abin da kake ana kula da mu ana kaza, da'awa ce muke ta yi. Saboda kakkare na duk wani abu na da'awa. Saboda haka akwai mutane fasikai. Muna fata wannan al'umma ta canju daga fasikanci, in ba haka ba azaba zai zo, kuma ya zo wallahi zai game da wanda ya yi da wanda bai yi ba. Wanda ba sa yi dole kuma in sun gana barna su tsawata, in sun tsawata kuma kada su zauna da masu yi, domin Bani Isra'il haka suka yi. Farko suna ɗan tsawatawa, daga gobe kuma ba zai hana shi ya zauna da wanda yake tsawata ba, suna ci suna sha. Allah shirya da mu. To sai mai Allah ce, qala Allah ta'ala.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
To sai Allah ya ansa wa Musa alaihi salam nan take. Qala Allah ta'ala lahu, sai Allah ya ce masa fa innaha, to lalle inna litawkid, ita wannan ƙasa, ai al-ard al-muqaddasa, wannan ƙasa wadda ke ai mai albarka, Baitul Muharram, muharramatun alaihim, an haramta ta a kansu, an yadkhuluha, ba za su shige ta ba, 40 sanatan yatihun, sai sun shekara 40 su ana koransu. Yatihuna fil ard, suna ɗemuwa, yatahayyaruna, sun ruɗe a cikin ƙasa, fil ard, wa hiya tis'atu farasikh, farsakh ɗaya shine mil 3, saboda tara mil 27. Qalahu Ibn Abbas. Za su ta ɗemuwa. Fala ta'sa, yani la tahzan, kada ka ji tausayi ala qaumil fasiqin, akan mutane fasikai. Ba jin tausayin mutane fasikai. Allah ke ce Musa kakka ji in mutane fasikai. Saboda haka in mutane sun zama fasikai ma ba tausayin su. Wani dan siyasa ne na ji yake cewa, ake cewa me zaka, dan siyasa ne, me zaka ce game da irin wannan tsadan kaya da wahala da wannan? Yace wallahi daɗi nake ji gwai. Me?
Allah ya ƙara kenan.
Allah ya ƙara. Eh? Allah ya ƙara. To mutane ba sa ji. Ka nuna musu hanya, a nan suke so ta guje. Sun je sun yi karo da bango, sai yaya? Sai ka ce me?
Allah ya ƙara.
Sai ka ce Allah ya ƙara. Mutane ba sa ji. Ta ma tausayi, Allah ya arhamullah, Allah ya muna rahama, Allah ya fitar da mu daga wannan bala'i da muke ciki, Allah ya nuna mana mafita kuma ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Shi ne dawa? A'a, ba ni na yi ba fa. A'a, ba ni ba ne. Wani ɗan siyasa na ce na ji yana faɗa, ya ce Allah ya ƙara wai gwai da kyau. Muna roƙon Allah ya yaye mana wannan bala'i. Kuma ni yadda na ɗauka laifin shugabanni ne, shugabannin 'yan siyasa, shugabannin malamai, shugabannin masu arziki, mutarafi hade laifin su ne. 'Yan siyasanmu suna da babban laifi. Suna da babban laifi. Malamai ba suna laifi. Malamai mai sa ba ku haɗa kai? Ku haɗa kanku, ku yi wa mutane wa'azi ɗaya da zai fitar da su daga duhun zalunci zuwa adalci. Sannan masu kuɗi, duk da ake in ba kaɗan daga cikinsu, amma akwai mutane alheri a shugabannin, kamar yadda kuka ce akwai na alheri, malaman ma akwai na alheri. Me yake da suna? Amma an ce dambu in yayi yawa me baya jin mai. Sannan kuma abin tsoro shine in halakar ta zo ba ta barin wani. Ina ne kwanan nan Wani malami a Zamfara aka yanka shi, ko ba kwanan nan ba?
Kwanan nan.
Ko? Kun ga lokacin da na fito lokacin Buhari nake cewa ku zo mu haɗu mu ga an yi sulhu gaba ɗaya shamil ƙasar nan mu samu zaman lafiya. Malamai nawa suka fito suka taimaka mu zauna lafiya? Su nawa ne? Ba kowa ya ja baya ba? To yanzu kowa bai jin jiki?
Ana ji.
Kowa na jin jiki. Ga mu da shugaba musulmi wanda na yi na neman ta hanya duk inda ake bi don a gan shi a mai bayani. Ina har yanzu na ji su ma akwai gwamnonin da ke ba sa son su ji a ce a yi maganan sulhu. Su tsammanin su akwai waɗansu mayaka da za su iya. Balle sun je America a ce akwai satellite. Akwai America ba da satellite inda jiragen sama ma ta kasa Afghanistan, ko ba su ba? Mutum ya zama bai da imani da Allah. Sannan mutanen da kake so ka yaƙa, kafin ka yaƙe su ka kai musu kalmar Allah. Allah ba ya ce sai an kira mutane ba zuwa musulunci, in sun kisa na yaƙe su, ko ka kai musu kalmar Allah? Ka kai musu? Bai kai musu kalmar Allah ba, ka kira su ba. Bai kashe kuɗi ka kira su ba, sai dai kai yaƙi, kai yaƙi. Kamar yadda kake so ka kashe su, su ma ka cike su su kashe ka. Saboda sai an shi an koya musu kisa ba shine magani ba, kisa haramun ne. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani ma in musulmi biyu suka haɗu da takwabbansu suna yaƙi, dukan biyun 'yan wuta ne. Wani wuri ya ce alƙatil maqtul fin nar, wanda ya kashe ɗan wuta, wanda ya kashe ɗan wuta. Aka ce ya to shi wanda aka kashe ɗan wuta, ya ce eh, dan shi ma da an bar shi yana so ya kashe me? So in kana da niyya zuciyarka ka kashe musulmi, kai ma ɗan me? Ɗan wuta ne. Kisa. Wani wuri kuma wanda ya fi bawan tsoro, za a zo wani lokaci mutum ya yi kisa, wala yadri lima qatal wal maqtul wa ma yadri lima qutil. Mutum ne ya kisa, ya kashe mutum, amma ka tambaye shi me yasa kashe shi, zai ce wallahi gaskiya ban san me yasa na kashe shi ba. Ko mutum ne a kashe shi, da zai tada shi a ce kai me yasa kashe ka, ya ce wallahi ban sa abun, muna dai sallah masallaci an banka mai wuta, me yasa kashe mu bai sani ba. Wannan ma annabi ya ce alqatil wal maqtul fil ma'ana kada ka zauna a cikin duniya baka da aboki da maƙiyi. Kar ka zauna a cikin duniya baka da aboki da maƙiyi. Abokinka shine mai Allah ta'a, maƙiyinka mai mashaɗan mai ta'a. Ka san maƙiyinka yana neman ka, kuma ka san abokinka yana neman kare ka. Amma ba tsayawa a duniya wai kai a'a baka da maƙiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da maƙiya balle kai. Musa ya zo maƙiyan shi ma ba Fir'aun ba, hatta mutanen shi maƙiyan shi, domin kin ima Allah da'a mutanen shi. Saboda haka mu yi hankali da zamanin da muke ciki, amma labudda mu na'mur bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Shine wa ruya annahu kanu yasiruna layla. Wannan dole riwayat ne malam Allah jikan shi Allah ya marhama, Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, littafin Jalalain ne ya garbala shi, ya ciccire abubuwa na kisas na labaru wanda yake ba su dace da maqam annabawa ba, da kuma ba su dace da wasu ayoyi ba da siyaq na ayoyi, ya biya gyara shi kuma wasammahu Raddul Adhan, mai da hankula ila me ma'anil Qur'an. To shin malam ya iya cire su duka duka 100%? Bai iya ba. Saboda ka ya kamata a yi taqibi. Taqibi shine tanqih Raddul Azhan, taqiban li Raddul Azhan, ya kamata a yi taqib. Misali yanzu mu karanta wannan. Kanu yasiruna laila jaddina, suna tafiya cikin dare, fa idza asbahu idza hum fil mawdi'i alladhi ibtada'u minhu. Suna tafiya ne cikin dare, suna son Baitul Maqdis. Ko da za su wayi gari sai su gansu wurin da suke.
Amma shin aya ba ta nuna muna su sun ce ba ruwansu da Baitul Maqdis ba, sai mutanen da ke ce wallan nadkhuluha hatta yakhruju minha fa yakhruju minha fa inna ko? Saboda haka ba neman Baitul Maqdis suke yi ba, dan su sun yanke cewa me matukan jabbari na me, kuma kai Allah da Ubangiji, kai Musa da Ubangiji ku je ku me. Kun gane haka ake naqadin riwaya in ta saba ma ruhin abin da ta zo tana yi. Amma wannan malam shi ma zai zo ga muku wurin wanda ya ɗauko ƙarshen ta abin da ake kiran su al-isra'iliyat. Al-isra'iliyat kissa ne da ake ɗaukowa daga littafan me wani Isra'il. Yasiruna nahar, sai sun ka tafiya da haka zalika hatta in qaradu, har sai suna ta yin haka har sai da suka kare kulluhum illa man lam yablugh shanin, sai dai wanda bai kai shekara 20 ba. Qila, aka ce wa kanu 600,000, suna 600,000. Wa mata Haruna Musa, mu Harun da Musa suka mutu da gaske fitte a cikin taya, ba su taba shiga Baitul Maqdis ba. Wannan sah Musa sun mutu a cikin wannan taya suke cikin wannan ɗemuwa. Wa kana rahimahullah rahmatullahi kana rahmatu rahimahumullah ko rahmatun lahuma, rahma gare su azaban ko ya zama rahma ne gare su, wa azaban li'ulaika, kuma amma azaba ne ga su wayannan mutane. Wa sala Musa rabbahu, sai Musa ya ɗauki ramar shi inda mauti, lokacin mutuwar shi, an yudniyahu min al-ard, Allah ka kusantar da ni zuwa ga ardal muqaddasa, ramyata hijara, iyakan yadda in an jifa dutse za a shiga kasan, dan dai kawai yana kwaɗayin ya shige ta. Fadnahu kama ja fil hadith, sai Allah kusan da shi kamar yadda sai Allah ɗauki ran shi. Nubiya Yusha, da Allah ya ɗauki ran Musa da Harun, sai Yusha ɗan yaron Musa, sai nubiya aka mai da shi annabi ba da 40, bayan shekara 40. Wa umira bil qital al farin, aka kuma ce yaƙi wayannan da suka gudu suka ki yaƙi, wato su ne jabbarin, jabbarin ne ba farin ba. Fasara bi man baqiya ma'ahum, saboda ka wanda suka rage tun 'yan shekara 20 da wanda suka rage da aka fasa ba bi minhum, ya tafi da su baqiyatu minhum wa qatalahum, ya yaƙi jabbarin. Wa kana yawmul juma'a, ya kasance ranar juma'a ne, waqafat lahu shams, sai rana ta tsaya mai sa'atan sa'a ɗaya, hatta faraga min qitalihim, sai da ya kare yaƙin su, wato sun yana yaƙin su ranar juma'a kafin rana ta faɗi, wato ranar Asabar. Kun san ranar Asabar ba sa aiki, ranar Asabar bai Yahudu ba sa aiki. Saboda haka kuma gashi ba su ƙara yaƙi ba, sai rana ta tsaya musu domin su ƙare wannan yaƙi su shiga Baitul Maqdis. Waqafat lahum shams sa'atan hatta faraga min qitalihim. Rawa Ahmad ya rawaito fi sanadihi hadith anna shams lam tuhbas ba Allah bai tsare da tsare rana ba ala basharin, akan wani mutum, illa liyusha, sai Yusha. Layali sara ila Baitul Maqdis, wannan darukan da ya tafi Baitul Maqdis intaha. Wannan Ahmad ya rawaito shi. Al-muhaddithun sun kasu kashi biyu. Wannan magana Yusha rana ta tsaya mishi tana nan nassan a cikin Old Testament, tana nan nassan a cikin Old Testament cewa rana ta tsaya mishi da za su shiga Baitul Maqdis. Amma mu waye ruwaito shi? Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi, Malik, Bukhari, Muslim da sauran ba su ruwaito ba. Abinda nake son nuna muku, Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul alim. Rana na gudu har zuwa inda Allah ya ce mata ta tsaya. Yanda Taura ta bambanta da Injil. Injil ya ce rana ta tsaya, amma Qur'ani ya ce gudu take yi sai ranar iza shamsu kowarat, sai lokacin da Allah zai halaka rana.
Bai ce ta tsaya ba. Saboda haka sai muka samu duka qisas al-isra'iliyat ba za ka iya taɓa samun su a cikin Kur'ani ba. Limaza? Akwai wani ilimi, babban ilimi. Me yasa Kur'ani kullum Allah ya kakkaɓe mishi duk wani tatsuniya? Ko ba abu mamaki ba ne? In dai tatsuniya ce, to Kur'ani fa babu. Kuma shi yasa suke barin New Testament su zo su ga Qur'ani su me su musulunta, domin in rana ta tsaya cik, to ya kamata labarin ya zama mutawatiran, ya zama me mutawatir. Kamar ranar Juma'a ne liman ya faɗo daga mimbari, ko liman ya ta tari, ya ta tari, yana huduwa, ya ta tari, ya ta tari har ya kasa. Aka ce a kawo ruwa, a kawo ruwa, ruwa ya sha. Aka ce liman ba zai yi sallah ba sai wani ya hawa ci gaba. Wannan labarin nan sai aka ji shi wurin mutum ɗaya ko biyu, mutum ɗaya ko biyu wanda suka halarci masallacin nan. Ya kamata mutum nawa za su ba da labari?
Da yawa.
Da yawa ko?
Da yawa.
Rashin mutum da yawa su ba da labarin nan shi kanshi zai sa shakka cewa shin da gaske ne liman ya dinga tari har aka kawo ruwa ya kasa huɗu ba. Akwai matsala ko? Shi yasa in labari azim jalil sai kuma yan kaɗan suka rawaito. Wannan abin da nake gaya muku ba nan muka yi ulumul hadith ba, su malama hadith suke cewa haka. Shi yasa zaka ga da yawa zai shi da Malik ba zai rawaito shi ba, Bukhari ba zai rawaito shi ba, Muslim ba zai rawaito shi ba, domin amrun jalil muna nahtaju ila thiqa, muna son ya tabbata kafin rawaito shi. To Ahmad ya rawaito shi. To amma me sigan shi ya ce? Lam tuhbas ala basharin illa li yusha. Ba tsarar da rana ba akan wani mutum ko? Layali sara ila baitul maqdis ko? Ai intaha hubisat li yusha marratan. Sai malai ya zo ya ƙara ziyadi nan dan ya samo wani labari kuma sai ƙara nan akan Jalalaini. Hubisat li shu'a, an tsare ta marratan so ɗaya, wa hubisat li nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam marrataini. Ya kace a an tsayar ma annabi marrataini, ihdahuma yawmul khandaq hina shagalu an salatul asr, lokacin da rami yasa suka shagala daga ranar rami hatta gharabat shams, har sai da rana ta faɗi, faradda Allahu alaihi, sai Allah ya ce dawo hatta sallal asr, har sai da rana ta dawo sannan ya la'asar, sannan aka ce to koma ke faɗi. Rawa zalika at-Tahawi, rawa zalika at-Tahawi. Sai Tahawi ya ce wa qala ruwatu, wanda suka rawaito wannan thiqat shine na farko. Wa thaniya sabihat lailatul Isra, safiyan daren da aka Isra'i, hina intazara al-ba'ir, lokacin da yake cewa Quraish ba'ir zai zo kafin fitowar rana, hatta ukhbira bi qudumiha inda ghurubi shams. Wani an ce fitowa, wani an ce faduwar rana. A shahidi rana bata fito ko ta fado, sai ka tsayar da ita har sai iyar din Quraish ya zo a wannan. Me Ibn Kathir ya faɗa game da wannan duka abu? Labarin ne ya ce wa huwa mustankar, labari ne wanda ake min jami'ul wujuh, daga dukkan fuska bai inganta ba. Ahmad ya ruwaito hadisi wanda yake malamai suna shakkan cewa ya inganta ko bai inganta ba, cewa ba a tsare rana ba libashar ga wani mutum saiwa sai Yusha ko? Shi wani hadisi ne ingantacce ba, tanaza al-fuqaha fi tanaza an-nas fihi. Sai shi kuma Tahawi ya zo wajen shekara ƙarni na huɗu, ya zo ya ce a na samu hadisi wanda ya ce an tsare ma rana annabi so nawa? Ƙarni na huɗu. Wannan hadisin Tahawi ya soki wancan hadisi marfu'i ko?
Tunda wancan an ce Yusha kawai aka yi, na Yusha kuma yana cikin Taura. To mai qadiyar duka mu kuma Qur'ani ya ce mana wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim. Sannan kuma in aya bata tabbata ba tabbata, to kamar yadda al-Qurtubi yake magana, in aya bata tabbata ba fatujra ala fitra Allah. In aya bata tabbata ba tujra ala fitra. Bari in baka misali. Isa alaihi salam, ba Allah ya kawo Jibril yayi hurin ruhi muqaddas a Maryam ba ta zama ɗako? To da ta yi cikin nan take cikin ya girma ta haihu koko sai da ta yi wata 9? A'a, ba labari, ba wani labari, kawai dai Qur'ani ya tsaya haka, komai ya tsaya haka, har ba ma hadisi game da haka. To ya ce irin wannan sai mu ce to mu'jizan shine a yi ɗa ba tare da uba ba, nan mu'jizar ta tsaya, sauran kuma ciki da wata 9 sai mu ɗauke shi ta yi shi da ɗabi'a shi. Ta yi ɗa ba tare da uba ba, amma sauran a ɗauke shi a me ɗabi'a shi. Kullum ku tsaya inda nasi ya tsaya. Nassin kuma qati wanda bai shakka, kamar Qur'ani mutawatir, kamar hadisi sahihi ingantacce, wa khasatan al-muttafaqun alayhi, wa la yu'ariduhu al-aql. Hankali bai iya inkarin shi, domin hankali shi ya sa maka musulunta. Da abin da baka da hankali, misali mahukaci, rufi anhu me dan bai da me, ana neman musulunci a wurin wa? Mai hankali ke imani, mai hankali ke imani. Duk yadda da suke musulunta hankali suke sawa sai su gani, ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake. Saboda haka mai inkarin hankali wai ya ce la, da hankali ake amfani kuma da nassi, kuma nassin ɗin nan labudda wafiq ma adilla aqliya, sai ya dace da hankali. In bai dace da hankali ba, Allah ba zai tambaye ka ba samu ranar tashin kiyama. Abinda Allah zai tambaye ka ma tabbata, ya tabbata, babu shakka cinka. Shi na ce allazina tabi'una ahsana ma sami'u ma ahsana ma unzila ilayhim, wanda abin da yafi kyawu shine wanda ya zama mutawatir kuma hankali ya qabaluhu. Shi yasa malamai a cikin littattafan mu za ku ga an ce wa hadha yuwafiqu ash-shar'i wal aql, yuwafiqu ash-shar'i wal aql, hadha ya dace da shari'a kuma ya dace da hankali. Domin wani abu lokaci ya dace da shari'a bai dace da hankali, wani lokaci ya dace da hankali bai dace da shari'a ba. Saboda haka shin an tsayar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tahawi ne ya rawaito shi, wastahsanahu, masu son ƙara fanka ma al'amarin cewa Annabi shi ma sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan abun da aka yi. Bari mu ƙara har zuwa ƙarshe. Wal maqsud bil qissa, me to dai ake nufi da qissa din? In khalafa al wa'd wa taraka al amal bi amri Allah yadkhulu al mukhalifin ma, cewa in an ka saba ma alkawarin Allah, aka bar aiki da abun Allah da umarnin Allah, to wanda suka yi sabanin za su shiga tare da wanda suke cikin salihai alaƙalli yan kaɗan kaɗan fi ta'abin wa shadid. In an saba ma Allah a cikin al'amarin shi da wa'adin shi, wa'yan salihan kaɗan nan za su shiga cikin masu sabawa. Watawili mada watawil ko madahu wallahu alam. Hada kuma duk dai tsayin wannan wahala tare da su za su yi. Saboda haka dan kuna kaɗan salihai ga masu yawa masu sabo, in azaba ta zo da tsanani ya zo, wallahi zai shafe ku. Komai salihancinka, in dai kana gani ana barna kuma barnan tafi yawa, to in barna ta zo, in azaba Allah zai shafi wanda ya da wanda bai zai yi ba. Wallahu alam, Allah ya sani. Wa fiha tanbih lima'ashar law kunna na'qil. Akwai fadakarwa ya ma'ashar almuslimi, ku musulmai, a wannan kissa akwai fadakarwa. Law kunna na'qilu, in mun kasance muna hankali. Kun gani, law kunna me naqilu, ba na hafazu ba. Za ka iya haddace Qur'anin da hadisan, amma in baka yi tunani ba, ba za ka ɗauki ibra ba. Wa fi zalika la'ibratu liman yakhsha.
Sai an yi tunani. Shi yasa malam duk littafin shi, hadisin shi, duka Qur'ani ne ya ce raddul adhan, mai da hankula su zuwa ga me? In ka mai da hankalinka ayoyin Qur'ani shine yake so, afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Tunani, kai ta dabarun Qur'ani kullum kana karanta shi, ka dabbara shi, ka duba shi, ka goga shi, kai sai ka samu fa'ida shi, ka samu kuɓuta daga gare shi. In muna haka da mu zama abin da muke yi ba. Amma da yawa muna karanta shi wala na atabir, muna karanta shi wala na aqil, mun ɗauka ma wai amfani da hankali. Akwai wani kisa suke cewa Ali bin Abi Talib ya ce inda addini da hankali ne da ya kasance shafa kasan kofi shine aula da a shafa me ko kai ɗauka unguwarku an yi ruwan sama tabo, ga kashin shanu, ga kashin wannan kayan ko bola ka taho, an yadda ka yi sallah, kai da hannunka a hankalce ƙasa ya kamata ka shafa ko sama?
Sama.
Eh?
Sama.
Sama ya kamata. Ashe da hankalin mu ake amfani, saman ya kamata. Kuma shari'a ta ce a shafa me? Saman. Ashe shari'a tana tafiya da me? Hankali. Tafiya na tafiya da hankali. Duk masu yin kayan hankali ba su da isasshen shi ne.
Allah ya saka.
Allah shi ne da mu.
Amin.
Ladan.